Yanda gidan yake. Wannan layi ne gashi nan, in ka bi shi za ka fita titi. Eh, za ka fita har titi, wannan layin da ya miƙe kenan. Eh, to ga mu za mu shiga gida yanda yake. Gashi nan, nan inda muka fara shigowa gareji ne. Gareji ne na inda mutum zai sa mota. Kaga yanda wajen yake. Nan kenan inda mutum zai sa mota guda ɗaya. Kaga yanda wajen yake. Nan kuma ciki public toilet ne. Kaga yanda wajen yake, nan public toilet ne a cikin garejin kenan. Shi kuma nan rijiya ce da famfo. Gashi nan yanda wajen yake. Sai nan mun shigo falo kenan. Assalamu alaikum. Nan ga falo. Nan falo ne. Kaga yanda girman falon yake. Kaga yanda girman falon yake. Nan girman falo ne. Shi kuma nan ɗaki ne gashi nan. Ɗaki ne gashi nan shi ma. Ga yanda yake ɗakin. Sai nan, nan toilet ne a cikin ɗaki. Toilet ne gashi nan yanda yake a cikin ɗakin. Yanzu gashi muna fitowa daga ɗaki, ɗaki ɗaya da toilet kenan. Yanzu gashi na taho zan shiga wani ɗaki, na dawo cikin falo zan shiga wani ɗaki shi ma again. Gashi nan yanda ɗakin yake. Ka gan shi yanda ɗakin yake. Gashi nan. Sannan saman duka da POP. Nan ventilation ne a nan. Shi nan, nan kuma toilet na ɗaki ɗaya kenan. Kaga toilet biyu a ƙasa da ɗaki daban ɗaki biyu. Sai nan shine kitchen a cikin falo yake. Wannan kitchen ne a cikin falo. Shi ma ga yanda yake. Yanzu mun gama da ƙasa gashi. Za mu zo mu tafi, za mu hau step. Za mu tafi sama kenan. Shi ma yanzu ina hawa step. Shi nan step yanzu. Gashi nan yanzu na hawo step. Kun ga yanda wajen yake. To, shi kuma step ga mu a falo. Nan falo ne na sama kenan. Falo ne na sama. Shi ma gashi nan da POP. Falo ne na sama. So yanzu gashi za mu zo mu shigo. Nan ina ne? Nan wani ɗan ƙaramin ɗaki ne. Gashi nan. Kaga yanda wajen yake. Sai nan toilet na sama shi ma gashi nan. Falo. Sai dai shi toilet ɗin gashi silif ne a ciki. Ɗakin sama silif ne a ciki. Silif ne a cikin ɗakin sama. Ya kama ɗaki biyu da ƙaramin ɗaki a sama. Yanda ya kama kenan. Ɗaki biyu da, sai dai sama iya falo ne POP sama. Amma duka ragowar ɗakunan silif ne da ƙaramin ɗakin.